To fa, bayyana katin ɗaurin auren malam ta sage wa mata da yawa gwiwa. Suka ce yanzu duk soyayyar da malam yake nuna James, yanzu kishiya zai je an wa James. Suka ce yanzu idan kika rama ki je ki kitso 199, ki zubo 5 gaba, ki zubo 10 baya, ki wanka sau 5 kafin mijin ke dawo. Idan kishiya ta zo babu aski. In dai namiji in kin ga rama ki nuna masa arba'una soyayya da kamsa lobayya, in ya tashi sai jefo miki arba'una kishiya. Wanda ba sani ba, soyayyar da ke tsakanin malam da Anti Jamsi soyayya ce mai danko, mai ƙarfi da ya kamata a rubuta littafi a kanta. Duk inda malam zai magana akan matar sai ya yi mata addu'a, ya yabe ta, ya ce yana ƙaunarta. Ta kai ta kawo, malam ya ce fa Allah ya sa su mutu a rana ɗaya da shi da Anti Jamsi.
Wallahi ina bala'in santa. Allah, wannan ko zaki mutu kuma sai dai ki haɗi zuciya, amma dai mata na ina masifar santa. Ran da duk zan rasu, Allah ya sa tare za mu mutu. Wallahi ban zo da ajandar gaya muku tarihin Jamila ba, amma da karatu ya biyo ta kanta, kai Allah ya mata albarka, ku ce abin.
Amin. Kwam sai aka ji malam na magana za a ƙaro Sumi.
Ranar Juma'a zan ƙara ɗebo Sumayya, zan kawo ta gida.
To malam da ya ce fa har yanzu yana son Jamsu kamar yadda yake son ta, kuma ya ƙarin aure ba haram ba ne. Da haka yanzu dai 14 ga watan Jun insha Allahu za a ɗaura auren malam da Sumi. Da haka ya malam, muna addu'a da fatan alheri, mu abin da kake so shi muke so. Allah ba da zaman lafiya, Allah sanya alheri.